يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب. اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، ‘yan uwa musulmin Warri, Delta State, Nigeria, ‘yan uwa shugabanni da mabiya, musamman Sheikh Abdullahi Bala Lau, Chairman na JIBWIS na Nigeria, Sheikh Alhassan Said Jos, Baba Addini.
Allahu Akbar.
Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe Satellite, manya-manyan executives, musamman Director Ustaz Imam Mustapha City, da kuma shugabanninmu na jihohi daban-daban, Sheikh Abdullahi, Sheikh Buhari Lagos,
Ko kuma za ka sa kyamara a Kyamara a
manya-manyan shugabanninmu na Oyo State, Ibadan, shugabanni na other state, Abia, Bayelsa, ina Cross Rivers ko, et cetera, duk sauran shugabanninmu na national da kuma na state da na zone, baki da 'yan gida har da sojojinmu, limammai da mayaka. To a yaƙin dai a bariki ba a nan ba. Ban tabbata ba, amma ina zato yau 15 ga watan Rajab, hijira shekara 1434, mai yiwuwa kuma yau ne 25 ga watan Mayu, miladiya haihuwar Annabi Isa da Maryam alaihi salatu wassalam, in safa shekara 2013.
Yara suna mana iskanci. Ai baka sani ba.
Malamai sun gabatar mana da karance-karance.
Kowa ya zo ya ɗauki kamera, abun nan, abubuwa masu kyau.
Alkhairi. Muna roƙon Allah ya fa'idantar da mu abin da suka neme mu da shi akan umarni da biyayya ga umarnin Allah da kuma biyayya ga umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Allah ya saka musu da alkhairi. A gaskiya ban san me ya faru ba, sai ya zama zuciyata tana son wannan karatu ƙwarai, amma kuma muna dab da hitowa sai na so in ɗan nemi a yi excuse nawa har gobe, amma dai in Allah ya yarda ina so in ɗan ce wani abu kaɗan, musamman a cikin karatun da a Sheikh ƙarshe ya gabatar na ƙarshen nan yanzu. Saboda 'yan uwa, wannan zone naku da kuke zaune, kuna da amanoni guda uku a gabanku. Kuna da amana ta farko, a yi haƙuri cikin magana na sai na manta da darekta ko kuma shugaba na IPC, Ustaz Suleiman Muhammad Salis, da dai dukkanin sauran shugabannin IPC wanda yake manyan mutane ne a wurinmu, da babban abokina Yusuf Kawara, masha Allah. A 'yan uwa, wannan zone da kuke zaune a cikinsa, Allah ya jarrabe ku da rayuwa a wannan area. Kuna da abubuwa guda uku na amana wanda ya kamata don Allah ku yi ƙoƙari ku zama jakadun Allah. Ku Yi ƙoƙari ku zama wakilai na musulmai da musulunci ga baki ɗaya. Babu ruwanka da cewa kai malami ne ko ba malami ba. Kuna cikin matsala ƙwarai. Yana yiwa halayya ku ta jama musulunci kwarjini da martaba, yana yiwa kuma in aka samu akasin haka, halayya ku ta yi sanadin kyamar musulunci ga waɗanda ba su musulunta ba. Allah ya kiyaye. Ababen nan guda uku, na farko, wajibi ne ku yi taka tsantsan da dukkanin wata hanyar da za ku iya yaudarar musulmansu da waɗanda ba musulmansu ba, ƙabilar da ta dace da ƙabilarka da kuma ƙabilar da ta saba wa ƙabilarka. Kada ku kuskura ku yi wannan. Da yawa kana ganin al'amari abu mai sauƙi, alhali babban al'amari ne a wurin Allah. Ba haka sai ka yi taka tsantsan, kada zaman ka a wannan akwai ƙarfin musulunci su ba ɗaya yake da ƙarfin musuluncin inda mahaifarka ta fito ba. Ba iya auna su da Kano ko a ce da Kaduna State ko Zamfara, Kebbi, Sokoto ko kuma Katsina State ko Jigawa. Ba iya gama ƙarfin musuluncin su na arewa da kuma ƙarfin musuluncin su a nan. Don haka duk abin da za ka yi ka yaudari wani wanda ba musulmi ba har ya zama mugunya mu'amalar ka da shi, ta ba shi tsoro, ta yi mai barazana, har ma musuluncin gaba ɗaya ya fita a cikin rayuwarsa. To kada ka yi tsammanin matsala ce mai sauƙi, to babbar matsala ce, kamar yadda Allah ya irin wannan magana cikin Suratul Nur, yana cewa la tahsabuhu
لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم. لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم.
Saboda haka kada ka aikata wani aiki kana zato ne mai sauƙi, alhali wannan aiki ko da kaka hama ya kambama, ya girma. Misali, barin baka misali da yin zina da anniya. Idan ka yi zina da kahira, akwai matsaloli da kake fuskanta kamar guda biyar zuwa bakwai. Matsala na farko, ka yi zina da anniya, a matsayinka na musulmi ita tana kahira, ba wani abu da za ka zo ka karantar da ita ko wani mutum ya zo ya karantar da ita na musulunci ta ɗora ganin girman Islam, domin ita ta yadda ta zama 'ya iska. To ta yadda kai ma ko bata gaya maka ba, a zuciyarta ta gane kai ma ɗan iska ne. Don haka da tana iya rena addininta, ta ɗauka addininka shine mafi tsafta, amma wannan kwanciya da kai da ita ba ta hanyar da ya dace ba, to shi kenan kasa ta tare na girman kwarjinin musulunci. Kaga na ɗaya kenan. Na biyu kuma, an samu matsala, domin wannan kuɗi zina da kai da ita, dole dai ka bata kuɗi na fasikanci da kai da ita, ko kuma kila wasu buƙatota da ta gita maka ɗabi'ar zina, sai ka biya mata buƙatunta, ka ɗauki ɗan wani abu na haƙe ka bata. To al'adar su mafi yawan kafiran nan, za ka ga ranar Lahadi suna kai ɗan wani kaso a coci. To ka ga ranar Lahadin nan za ta je da kuɗinka ta miƙa don a gina coci cikin kuɗin da ka biya ta. Ya cikin biɗar da ka yi, Allah ya baka matsayinka na musulmi, Allah zai caje ka ranar alkiyama, baka da kwanan ceto, sai gashi sunanka ya faɗo cikin waɗanda suka gina coci, directly ko indirectly, domin akwai dai kuɗinka da suka shiga a wurin ginawa. Duk irin yadda ake yi ma Allah miyagun maganganu da bayi so na siffanta shi da haihuwa, to akwai kuɗinka da aka yi amfani da su a wurin wannan abu. Kaga kana fuskantar caji na biyu. Caji na uku, a matsayinta na anniya, yana yi wa maniyinka ya sadu a jikinta kuma an samu haihuwa. Maniyinka musulmi ne, domin wannan maniyi naka, inda da mata aurenka ne ka sadu aka samu wannan maniyi har ya zama ɗa, to wannan yaro yana iya zama hafizin Ƙur'ani, Yana iya zama liman, yana iya zama malami, ko dai bai zama ɗaya daga cikin waɗannan ba, yana dai cikin musulmai insha Allah. Amma dai yanzu ka sadu da anniya, wannan maniyin naka yanzu ya sabbaba ta haihi, ta samu ciki. To ɗan nan da aka haifa ta hanyar da Bahaushe ke ce ma ɗan shege, to maniyin ka ne. Amma ɗa kuma tunda babu aure ba ka claiming ɗa naka ne, yanzu ɗa ya zama nata. In ya girma ina za ta kai shi? Da Allah ku bani amsa, ina ta yi da shi? Masallaci?
Coci.
Masallaci ta yi?
Coci.
Ina ta yi da shi?
Church.
To kaga ranar alkiyama Allah zai caje ka kai contributing wurin samar da wani kahiri kuma cikin rayuwarka. Da maniyin ka yanzu an samu wani kahiri original. Ba mamaki in ya goge cikin kafirci ya yaƙi addinin musulunci. Wallahi dai a taƙaice ka samu babban matsala. Daga cikin matsala kuma da ka samu, in Allah ya kaddare kuma wannan anniya sai ta zubar da wannan cikin, ta gane ta samu juna biyu, wata 3, wata 4, ba ta da buƙatar ɗan, kuma sai ta je ta yi abortion ta zubar da shi. To ranar alkiyama kana ɗaya daga cikin waɗanda Allah yake ce ma wa idal ma'udatu su'ilat.
وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت.
To don haka kar ka yi dariyar jahiliya da suke bizne jarirai mata. Kai ma abin nan yanzu ka shiga Wani hadisi na uku wanda ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce an cire alƙaluma ga mutane guda uku.
Na'am.
Ƙaramin yaro sai ya balaga, da kama a ce da yaro da yarinya sai sun balaga, mahaukaci sai ya samu lafiya, mai bacci sai ya farka. Wa'annan ba a rubuta musu komai. Duk wa'yan dai dalilai duka suna tabbatar da cewa, kuma idan kun samu littattafan mazhaban Malikiya dukansu rahimahumullah sun rubuta maluma cewa sai lokacin da yaro ya balaga zai iya zama mukallafi wanda za a fara tsara masa halal da haram. Alayi ta halin dai, wato a wannan lokaci ka kashe mummuni kenan. Shi kuma Alkur'ani yana cewa wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Ɗaya kenan. Biyu. Kuma ya kamata ka kiyaye a wannan, wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, wanda duk wani dalili yasa da gangan ya kashe mummuni. Ya kamata yan uwa ku saurari wannan aya.
Na'am.
Wannan aya mu duka mu ta shahe mu, amma tana da haɗari ga mutanen da ake haɗa kai da su a cikin ƙasa, a sace wani mutum, a kashe 'yan sandar da ke tare, ko a kashe sojoji, ko a kashe 'yan sanda, ko a kashe mai PA ko odale, ko a kashe waɗanda ke around, domin a yi da kamfin nashi, a sace shi a matsayin abin da ake ce ma da turanci kidnappers. Sai ka yi ƙoƙari kawai ka kama don ka ka samu wasu miliyoyin kuɗi. In ka yi rashin sa'a wanda ka kama wurin kashewa ya zama mummuni ne ka kashe, to ka yi tarewa a cikin wannan aya. Hakanan waɗanda suke zuwa neman an sa kuɗi ko mota a hannun wani mutum, su yi amfani da bindiga su kashe shi, in ka yi rashin sa'a mummuni ne, to an samu matsala. Ba zama ne mummuni kawai ma an matsala ba, in ka yi rashin sa'a mummuni ne kuma Allah na so ne, domin hadisi ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harb, wanda duk ya nuna adawa da ƙiyayya ga masoyina, to ina sanar da shi yaƙi, da shi da Allah, wato sun shirya yaƙi kenan.
Na'am.
Wato rashin kunyanka ya yawa har ka da makami kana son ka cima Allah ka yaƙe shi. Menene wannan fassara? Fassaran shine in Allah ya ɗauki mutum wali, yana so ne, yana ƙauna tai, sai kan mai da shi maƙiyi, to ka sa ƙafar wando guda da Allah, shine ma'anar magana. Don haka dole ka yi taka tsantsan. Shi yasa yawan gaba da mutane bai da kyau. Ka yi gaba da wannan, ka yi faɗa da wannan, ka yi ma wannan jifa'i, ka yi ma wannan ƙarya, ka aibata wannan. Kada ka tai wurin tsakale-tsakalenka ka tai ka tsakalo tsuliyar dodo, in ji basakkwace.
Na'am.
Ma'ana kada ka je, Allah na son mutum yana ƙauna ta yi, kuma ka mai da shi maƙiyi, kana ƙiyayya da shi, Allah ma sai ya kama mai faɗa, sai ya zama maƙiyanka, Allah ma na cikin maƙiyanka. In ko Allah ya koma maƙiyi, sai a ce maka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa wannan aya sai mutum ya taka tsantsan ta fuskar da duk zai kashe ɗan adam, ba abortion ba, ko wace irin hanya. Allah ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajza'uhu jahannam. Duk wanda ya yi rashin arziki ya kashe mummuni da gangan, to babu shakka, musamman ƙaramin yaro wanda bai balaga ba, kamar yadda a bayani ya gabata.
Na'am.
Da gangan ka kashe mummuni, ko baligi ne ko bai balaga ba, ko namiji ne ko mace, muta'ammidan, da gangan, Allah ya ce baka da wata sanarwa da ya kamata Allah ya maka, sai a baka official announcement cewa tabban babu shakka, babu ɗari-ɗari, babu tambaba, babu ɗammani, sakamakon ka jahannama ne kawai, ba wata magana. Kar ka kawo ma mutane wani complaint, sakamakon ka jahannama. Kuma Allah ya ce khalidan fiha, in ka shiga wutan kuma kana abin kaddara ma dawwama a cikin wannan wuta, ba kuma dawwama ba, don ko Fir'auna warrant nashi na wuta na khalidan ne ai, to kai ma warrant naka na wuta shi ma ya zama khalidan fiha. Ba shi dai an matsala ba, akwai abin high level na aiki da za a yi maka cikin wuta. Shine na uku. Na biyu, wa gadiballahu alai, Allah ya yi hushi ga wanda ya tahi gabanai alhali ya yi kisan kai da gangan na azaba mai raɗaɗi, azima ko azaba mai girma, Allah ya kiyaye. ‘Yan uwa, wannan aya tana da ban tsoro ga mutanen da suke abortion na shari'a wanda musulunci ya yadda ba. Annabi Muhammad sallallahu yiwa namanta rawi, amma dai abin da annabi yake cewa da kansa, umirtu an uqatila nas hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah wa yuqimu salata wa yu'tu zaka wa idza fa'alu zalik Asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqil islam wa hisabuhum ala Allah. Rawahu Buhari wa Muslim. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yana cewa ni annabi Allah an bani umarni, Allah ya umarce ni. Umarni ga manzan Allah umarni ne ga dukkanin musulmi ga baki ɗaya. An umarce ni in ci gaba da yaƙar al'umma ga baki ɗaya har sai sun yadda sun shaida Allah ilaha illallah. Wannan shine aikin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Mu ba yaƙi ne na takobi muke ba, yaƙi ne na ilimi, yaƙi na hujja. Wanda duke ganin Izala ba kan gaskiya take ba, abinda Allah ya ce ba takobi za ka ɗauko ba in ɗauko takobi, ba harka kulli ba ne ko tashin hankali. Abinda Allah ya ce hatu burhanakum in
قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Abinda Qur'ani ya ce a hau minbari a yi karatu, a ɗauko a Ƙur'ani, a buɗe tafasirai, a ɗauko hadisai a duba, ku kawo dalilanku. Ka ce ana yin wannan addini naka, ni na ce bai da kyau, kai ka ce yana da kyau, ba faɗa za mu yi ba. Kawo aya, kawo hadisi wanda ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Domin ibada reshe uku na. Aikin manzon Allah ibada ce, ya aikata da kanshi shekara 23 kafin ya bar duniya, ya taɓa irin wannan aiki, ya zama ibada, ya zama addini. Na biyu, abin da ya faɗa da bakinsa ko da bai aikata ba, kamar hajjin tamattu'i, ya zama addini, ya zama ibada. Abu kuma na uku shine abin da wani kauɗi na ya ja shi cikin sahabbai sai ya aikata wata irin ibada ko ya aikata wani aiki ko ya faɗi wata magana ta ibada, Annabi ya ji, Annabi ya gani sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma sai ya ƙyale shi. To wannan ya zama bulus, don Annabi bai ganin ɓanna ya ƙyale. Tunda ya ƙyale kenan wannan abin ya zama ibada. Wayannan su ne hanyoya guda uku da aka kafa tubalin Izala a kansu. Shi yasa ake kiranta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. In jin ba lokaci ba, a ba zai yi ba, minti 5. Wannan shine abin nan hakikanin tsari da aka kafa wannan ƙungiya a kansa. Shi yasa kuma kun gani ba wai nan Wari ba, ba Delta State ba, ba alfahari muke yi ba, mun isa mu yi magana ba wai Nigeria ba, duk duniya inda duk ƙungiyar Izala ta sauka ta isa ta yi magana. Domin in ka ce abin da ta yi ba daidai ba, sai ta ce kawo aya ko ka kawo hadisi. Mu ba ma yawo cikin ƙabilu muna damfarar su, ba ma tallata ma mutane layu da karhuna da wasu dagumma da ɗalamusai. In ka damfari Inyamuri ko ka damfari Bayarbe ko ka damfari wani Ibira ko wani kabila daban bai san ma'ana ba, ka gama mai kwaguwa da fata kura da tunku da menene ka zazzana, sai ka je ka bashi. Bayan ka bashi, ka damfare shi, kafin kwana 3 ka ce mai ya buɗa, zai ga kaza, zai ga kaza. Ka gudu ka yi arewa, ka gudu daga wurin shi, amma ka gudu daga wurin Allah? Baka gudu da wurin me kai kenan, banza ne kai kawai. Kuna musu rubuce-rubucen ƙarya, kuna wani lokaci ma karuwai kuke ba sa'a rubutun, wani lokaci barayi, wani lokaci 'yan damfara su ne kuke ba sa'a. Kun tashi kun bar ƙasar ku, kun zo ƙasar mutane, maimakon ku musuluntar da su kuma kun ƙara kafirtar da su. Ku kun kafirta kuma kun kafirta su, kun ƙara tsunduma su a cikin rashin imani, kun damfare su, kun samu su ƙyamar addinin musulunci. Saboda haka ya ku 'yan uwa bayin Allah, wannan ƙungiya ƙungiya ce ba ta asiri ba, ba ƙungiyar faɗa ba ne. Faɗan da muke yi faɗan a kawo hujja ne. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ku kawo dalilanku in kuna da gaskiya, addinin kuna da kyau, ayyukanku na ƙwarai ne, ku kawo hujja mu ga inda kuka dogara. Ba wani abin tashi hankali ba ne. Abu na biyu, wannan ƙungiya tana buƙatar tafiya akan ilimi. Ana son namiji ya zama yana da ilimi, ana son mace ya zama tana da ilimi. Da zarar an ka ɗauko jahilci, to mu an bashe mu. In kana son ka tinkare mu, ka tinkare mu da madogara, ka tinkare mu da hujja, ka tinkare mu da dalili. Kuma yana da kyau mutanen da suke ba musulmai ba su shaide mu in suna jin sautin mu. Mu ba ma goyon bayan don ba musulmai ba ne A bi su ana kashewa a cikin ƙasa da gangan. Ba ma goyon bayan a ƙone musu gidaje, ba ma goyon bayan a ƙone musu coci-coci, ba ma goyon bayan a haɗa kai a damfare su, domin abin da ƙur'ani yake cewa wa in ahadun minal mushriki
وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bai hana muku ku na musulmai ku zauna. Kahiri kana da gidan haya, an ne na son ya zauna gidanka matsayar gidan haya, kun yi agirmen, babu tsangwama, babu sukar addini, babu haɗa, babu tashin hankali, zaman lafiya kawai. Ya ce yana so zai biya ka amana haya, karka ci amana ta yi. Allah kuma ya baka, in kana so ka bashi haya ya zauna. Shago ne kana so, ba a hana ba ka bashi shago. In ya ɗauko abin da yake ya karya agreement ɗinka da shi, ka dakatar da shi. Wannan shine fassarar wa in ahadun minal mushriki nastajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Ɗaya daga cikin mushrikai yana so ya makotaka da kai, ku zauna gida ɗaya, ko ku zauna shago da shago, ko ka bashi haya, ko ku ɗau gida ɗaya, ko kuma ka ɗaukai yaro ya kana ogansa. Musulunci ya ce in dai akwai agreement na peace, babu laifi akan wannan, ka bashi makotaka hatta ya sama a kalam Allah, har ya ji maganar Allah, wai bi ma'ana har a ji wani decision wanda Allah zai ba da dama ya ce a kwance agreement ɗin nan. Wannan amma a lokacin shari'a ta yadda. Wani wuri kuma Allah yana cewa, Suratul Mumtahana, la yanhakumullahu anil ladina
لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين.
Ina fata shugaba ya haƙuri, ni ne ce amma na ba kaina minti 30, sauran minti 5. Ya so 15 in dakata shi sakatare, amma na ƙara ma kaina 15, 30 minutes kenan, saura minti 5. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini. Shi wannan musulunci ba musulunci ne na kyama jama'a ba. Abinda musulunci ke so, ku zauna da su tare da makharimul akhlaq, kamar yadda ya ce inama bu'istu li utammima makharimul akhlaq, an li utammima makarimul akhlaq, an aiko ni domin in cika kyawawan halayya. Wurin ciniki kada in zan azzalumi, in zan mai gaskiya. Wurin mu'amala mai gaskiya, wurin ofis mai gaskiya, wurin kasuwa mai gaskiya, wurin zamantakewa, wurin gida, wurin amana, wurin alkawali, wurin ajiya. Kada mu dinga biɗan matansu. Wannan na iya sa su samu matsala tsakaninmu da mu da su, kuma su kyamaci wannan addinin musulunci. In sun baka amanar kuɗi, wani dalili yasa ya baka alkawari ko ya baka bashi ko ya baka kuɗi, sai Allah ya karɓi rayuwa ta, kada ka dawo ka ce a'a, ƙarya ne, babu kuɗi tsakaninka da shi. Ka yi ƙoƙari ka cika wannan. Shi yasa Allah ya ce zamantakewa ku da su ba laifi ba ne. La yanhakum Allahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini. Ubangiji bai hana ku ma'amala da musulmin da ba su yaƙar ku a cikin addini. Misali irin abin Rochas Okorocha, irin wannan kafirin gwamna Imo State, kana iya hulɗa da shi, kana iya kai mai ziyara, kana iya bashi. Irin Solomon Dalung, irin daga Plateau State, wanda ke fighting, yana struggle a ba kowane musulmi haƙƙinsa. Irin waɗannan mutane Allah ya baka izini ka kyautata musu, ka yi musu da'a. Allah yana son masu kyautatawa, kuma ku yi musu adalci. Haka nan tsohuwarka ba musulma ba, tsohonka ba musulmi ba, amma kai musulmi ne, ba shi girman haihuwa, ba ta girman haihuwa. Yayanka kuna brothers, uwa ɗai uba ɗai, sisters taka, ba su duka haƙƙinsu. Mu musulunci bai zo don ya ce ya zama handamization ba. Da zarar mutum wai ba musulmi ba ne, akwai kuskure daga cikin ku da yawa. In kana ciniki da musulmi sai ka gaya mai gaskiya, in kana ciniki da kahiri sai ka danhware ka danhwarai. In yayi magana ka ce a kai da Allah kahirin banza ma menene. Ba wannan musulunci bai san da wannan ba. Saboda ka yi ƙoƙari, kai ma mai wa'azi ne, matuƙar ka samu kanka cikin irin waɗannan ƙasashe, maganganunka da halayyarka da ɗabi'unka Da amanarka, da gaskiyarka, da adalcinka, da alkawalinka, da mutuncinka, da gaskiyarka, da tunaninka, da ragowarka, da yahewarka, wanda kake iya yahe ma musulmi. Wani dalili ya sa kana iya yahe ma kahiri. Musulunci bai zo ya ce muku a'a, dole sai mai sallah lesa. Saboda haka ya kamata in takaita a nan. Islamic brothers and sisters, I'm very sorry. I don't have chance to speak to you in English today because I'm together with Secretary General Sheikh Kabir Gombe. Maybe he will get chance to speak to you in English, I don't know. So therefore, sai gobe da safe in Allah ya da. Amma a ƙarshe muna ba ku haƙuri, wani dalili ya sa da safe za mu ɗan sauya mu koma unguwar Hausawa wa'azin safe. Wani uzuri ne ya gita, muna fata za ku yi haƙuri. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Abubakar Giro Argungun, Allah ya saka da alkhairi. Kuma maganganun da ya faɗa suna da kyau. A ji da kyau jama'a, inda ya ce ɗa'a ba yana nufin arnan ya umurce ka ka saba ma Allah ka bi shi ba, ba abin da yake nufi ba kenan. Kar wani ya ɗauka ya ce ai mala ya ce za a iya ma arne ɗa'a, to ba abin da yake nufi ba kenan. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, innama ta'atu fil ma'ruf, aw kama qala sallallahu alaihi wa sallam. Kafin malami na gaba ya zo, akwai wani kaset shi ma yana da mahimmanci a mallake shi. Sheikh Abu Abdulrazak Yahaya Haifan ya yi shi. Jama'a, kun san taken kaset ɗin? Shine ko ka san sakamako ko makoman munafikin malami? Ka san sakamako ko makoman munafikin malami? Alamatu su'al. Idan ka siya sai ka ji me ke ciki. Allah ya saka masa da alkhairi. Kaset na biyu shine ainihin Shi'a da makirce-makircensu. Za ku ga gashi nan yadda za ku ga katon mutum da wani abu a kan shi ƙato haka, amma ga wata yarinya nan yana mutu'a da ita. Gashi nan za ku gani, ga sunan da yawa, ya kamata a nema imamansu ne da suke faɗa ga abubuwan da suke yi. Allah ya saka mu malam da alkhairi. Malami na gaba shine babban sakatare na wannan ƙungiya mai albarka, Sheikh Kabiru Haruna Gombe. Tare da shi akwai Alaramma Ahmad Ibrahim Suleiman Kano.